Alhaji Suleiman S. Fulani ya shirya walimar nuna godiya ga Allah bisa ga zama sabon shugaban ma'aikatar jihar Sokoto. Wakilin mu Zayyana Halliru Kilisa ya tattara mana bayanan cewa an shirya walimar a gidan shugaban ma'aikatan gwamnatin Sokoto ne a ranar 10 ga watan Nuwamba 2023 domin murnar mayar da shi akan mukaminsa da kuma naɗinsa a matsayin sabon shugaban ma'aikatan jihar. Taron ya samu halartar malaman addini sama da 100, ciki har da gwamna wanda sakataren gwamnatin jihar ya wakilta. Wakilin gwamnan Muhammad Bello Sifawa ya taya Alhaji Suleiman murna tare da addu'ar Allah ya saka masa da mafificin alheri ya kuma bashi ikon gudanar da aiki yadda ya kamata. Shi ma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya jinjina wa Alhaji Suleiman, inda ya yi masa fatan alheri a gudanar da ayyukansa. Walimar ta samu halartar manyan jami'an gwamnati, shugabannin jam'iyyar APC, shugabannin tsaro daban-daban kamar ta Civil Defense, 'yan sanda, custom da kuma abokan arziki da masu fatan alheri. A wajen walimar an gudanar da addu'o'i da dama tare da addu'ar fatan Allah ya tsare shugaban a sabon matsayinsa. An gudanar da taron ne da sauke karatun Alkur'ani mai girma. A nasa jawabin, Alhaji Suleiman S. Fulani ya mika godiyarsa ga Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto da jagoran tafiya Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, manyan jami'an gwamnati da shugabannin jam'iyyar APC bisa ga goyon baya da fatan alheri da suka yi masa. Daga nan sai ya mika godiyarsa ga duk wanda ya halarci taron tare da nuna irin gudunmuwar da suka bayar wajen samun nasara. Shugaban ma'aikatan ya bayyana godiyarsa ga Allah da ya bashi daman, ya kuma nemi albarka da shirya a wajen Ubangiji wajen sauƙi nauyin da aka asa a kansa. Alhaji S. Fulani ya kammala jawabinsa da nanata ƙudurinsa na samar da haɗin kai da ba da haɗin kai da duk masu ruwa da tsaki domin cimma burin ci gaban jihar. Ya jaddada muhimmancin haɗin kai, inda ya ce tare za a iya shawo kan ƙalubaloli da kuma samar da kyakkyawan makoma ga jihar Sokoto. Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu.